Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan ranar.
Muke farin cikin kasancewa da ku yau Talata 21 ga watan Maris na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanin labarai.
An sako wani Ba'amurke mai suna Jeffrey Woodke da aka yi garkuwa da shi bayan ya shafa sama da shekara 6 ana tsare da shi a yammacin Afirka. Wani babban taron ƙasa da ƙasa da aka gudanar a birnin London ya tara fan miliyan 4, kwatankwacin dala Amurka miliyan 4.9, don tallafawa Kotun Duniya ta ICC a binciken da take yi a kan zargin an aikata laifuffukan yaƙi a Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake yin kira ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan da ta gaggauta sake buɗe makarantu don mata matasa, tana mai cewa mahukuntan ƙasar ba su da hurumin hana 'yancin samun ilimi ta kowace fuska.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ayyana Sanata Uba Sani na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kaduna. To sai dai jam'iyyar PDP na cewa
Mu sakamakon da muka tattara na wannan zaɓen ya bambanta da abin da ita hukumar zaɓe muka gaya mishi cewa mu abin da muke da shi ba haka ba ne.
Muna tafa da ƙarin bayani. A jihar Filato da ke Najeriya kuwa, sabon zababben gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya yi alkawarin yi wa mutanen jihar adalci.
Tunaninmu na alheri ne ga duk jama'an Plateau. Saboda haka za mu ci gaba da ɗinkan dankon zumunci a kan mazaunan Plateau baki ɗaya domin kar mu ji sauran juna, domin idan muka rabu ta haka ne miyagun mutane za su samu wurin sa kafa.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sakko take gabatarwa, amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. An sako wani Ba'amurke mai suna Jeffrey Woodke da aka yi garkuwa da shi bayan ya shafa sama da shekara 6 tsatsara a yammacin Afirka, a cewar Jake Sullivan, mai ba shugaban Amurka shawara akan harkokin tsaro. Jeffrey, wanda ma'aikacin jan kai ne, an sace shi ne daga gidansu da ke Abalak a Jamhuriyar Nijar. Wasu mutane ɗauke da bindiga ne suka yi wa gidansa kwanton ɓauna, inda suka kashe masu gadansa, shi kuma suka sanya shi a motarsu, daga nan suka nufi kan iyakar ƙasar da Mali. Lamarin dai ya faru ne a ranar 14 ga watan Oktoba na shekarar 2016. A cewar ministan harkokin cikin gida na Nijar, Hamadu Sule, hukumomin Nijar ne suka samu nasarar kuɓutar da Jeffrey daga hannun 'yan ƙungiyar JNIM, wato ƙungiyar ta'addancin da ke aiki a yammacin Afirka da yankin Sahel. Wani babban taron ƙasa da ƙasa da aka gudanar a birnin London ya tara fan miliyan 4, kwatankwacin dala Amurka miliyan 4.9, don tallafawa kotun hukunta manyan laifuffuka ta ƙasa da ƙasa da ake kira ICC a taƙaice, a binciken da take yi akan zargin an aikata laifuffukan yaƙi a Ukraine da kuma ƙoƙarin ganin an hukunta Rasha, a cewar jami'ai a jiya Litinin. Ministocin shari'a na ƙasashe sama da 40 ne suka gana a birnin London domin taron, 'yan kwanaki bayan da kotun ICC ta fidda sammacin kama shugaban Rasha Vladimir Putin, wanda ake zargi da taka rawa wajen ɗauke yara daga Ukraine. Matakin na ranar Juma'a shine karan farko da kotun ta Badar da sammaci a kan wani shugaba da ke cikin ƙasashe biyar mambobin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na dindindin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake yin kira ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan da ta gaggauta sake buɗe makarantu don mata matasa. Tana mai cewa mahukuntan ƙasar ba su da hurumin hana 'yancin samun ilimi ta kowace fuska, ciki har da addini ko al'ada. Wani kwamitin ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a jiya Litinin cewa ci gaba da daƙile 'yancin 'ya'ya mata da mata matasa na samun ilimi a Afghanistan ya nuna babban koma baya a fannin ilimi a duniya, wanda ke yin tasiri ga jinsin mata da makomar ƙasar. Babu wata alama da ke nuna gwamnatin Taliban na da niyyar ɗage haramcin ilimin mata yayin da za a buɗe makarantun sakandare a faɗin ƙasar da ke kudancin nahiyar Asiya a wannan makon bayan hutun hunturu, a cewar sanarwar kwamitin. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. A ci gaba da kawo muku sakamakon zaɓen gwamnoni da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata a Najeriya. Babban baturen zaɓen gwamnan jihar Kaduna ya ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da ƙuri'u mafi rinjaye. Ga wakilin Isa Lawal Ikara da ƙarin bayani.
Sani Uba of APC 730002. Muhammad Ashiru Isa of PDP 719196. That Sani Uba of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared as the winner.
Babban baturen zaɓen gwamna a jihar Kaduna, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis na Jami'ar Dan Fodiyo kenan, lokacin da yake sanar da sakamakon ƙarshe na zaɓen gwamna a jihar Kaduna cikin daren jiya Litinin, inda ya bayyana Malam Uba Sani na jam'iyyar APC a matsayin sabon zababben gwamna a jihar Kaduna saboda samun ƙuri'u mafi rinjaye, wato ƙuri'a 732,000, yayin da Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan na jam'iyyar PDP ke dab da shi da ƙuri'u 719,196. Kafin sanar da sakamakon ƙarshe na zaɓen gwamnan a jihar Kaduna dai, sai da wakilin jam'iyyar PDP a wajen tattara wannan sakamako, Kwamar Dan Juma Sarki, ya kwashe sama da mintuna 30 yana kalubalantar sakamakon zaɓen, sannan kuma ya ce ba zai rattaba hannu akan sakamakon ba.
Mu sakamakon da muka tattara na wannan zaɓen ya bambanta da abin da ita hukumar zaɓe muka gaya mishi cewa mu abin da muke da shi ba haka ba ne.
Amma ina kuka samu naku?
Mun samo shi daga ita rumbun ɓoye zaɓe na ita hukumar zaɓe. Banda haka, akwai doka da ta faɗa, Electoral Act 2022, wadda ta ce cewa in dai ratar da ke tsakanin wanda ya ci zaɓe ya gaza yawan ƙuri'u na akwatunan da aka soke ba, ya kamata kada a faɗi wanda ya ci zaɓe, a koma a sake zaɓe a wannan akwatunan da aka soke. Wai ai 3,000 ne, amma kuma mu abin da muke mun ga 68,000 ne da 800 da yan kai. To ya zai ce mana 3,000?
Yanzu da aka sanar da sakamako, me za ku yi?
Da dan Allah za mu je kotu.
Sai dai sakataren jam'iyyar APC a jihar Kaduna, wanda shine ya wakilci jam'iyyar APC a wajen wannan tattara sakamako, Malam Yahaya Fati, ya ce sakamakon ya yi daidai da alkalaman da suka tattara.
Alhamdulillah, muna godiya da Allah, muna godiya ga jama'an jihar Kaduna da suka fito kwansu da kwarkwatansu suka sake zaɓen jam'iyyar APC.
Ya kuka ji da tirjiyar da wasu 'ya'yan jam'iyya suka yi?
A harkan zaɓe yana da doka, akwai dokan zaɓe da dokan ƙasa abin da ya ce, kuma hukumar zaɓe ta fi dokan ƙasa, ta fi dokan zaɓe wajen gudanar da wannan tattara sakamakon zaɓen.
Ɗaukar dogon lokaci kafin sanar da sakamakon zaɓen dai ya kawo rudani tsakanin al'ummomin jihar Kaduna da sauran magoya baya. Domin kuwa magoya bayan jam'iyyun APC da PDP da ke kusa da kusa da juna sun dinga bikin murna a wurare mabambanta. Wanda wannan kuma shi ya kawo zaman zulumi da fargaba a wasu sassan jihar Kaduna. Ko da dai kuma kwamishinan 'yan sanda mai kula da harkar zaɓe a jihar Kaduna, CP Babaji Sunday, ya ce babu wata damuwa.
Alhamdulillah, Allah ya kamu yau 20 ga watan uku, bayan da aka yi zaɓen ran 18 ake ta tattarawa tattara sakamako. To Allah ya kawo mu lokacin da yanzu an sanar da sakamako. Da wannan nake cewa mun gode wa Allah, mun gode wa jama'an Kaduna wanda suka ba da haɗin kai aka yi zaɓen nan cikin lumana, kuma har ya kai ga bayyana sakamako. Kowa ya karɓi wannan sakamakon kyakkyawan manufa.
Kafin a sanar da sakamakon nan, an ga wasu matasa sun zazzage wannan guri, wani sako za ka aike musu?
Eto, ya Allah sun zo su ma su ji ne, amma sai muka ce a'a, wanda kawai zai iya shigowa nan sai party agents, sai accredited official, sai INEC official. Sai muka ba su shawara, kuma cikin ikon Allah kowa ya koma gidansa. Amma inda wani abu, jami'an tsaro suna nan ko ta ina.
Gogayyar da aka dinga samu tsakanin jam'iyyar APC da PDP lokacin tattara wannan sakamako, inda kowace kan wuce wata idan wata karamar hukuma ta zo, da kuma tazarar da a ƙarshe jam'iyyar APC ta baiwa PDP na 10,806 da yi, na cikin batutuwan da 'yan siyasa suka dinga bibiya, kuma har yanzu su ake ta faman tattaunawa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Maryam ta dawo da labaran duniya kashi na biyu.
Yiwu fari ya kashe kimanin mutane 43,000 a Somalia a shekarar da ta gabata, a cewar wani sabon rahoton gwamnatin Somaliya da Majalisar Ɗinkin Duniya. Rahoton da aka fidda a jiya Litinin ya ce wataƙila rabin mace-macen da ke da nasaba da fari sun faru ne a tsakanin yara 'yan ƙasa da shekara 5. An kiyasta cewa adadin mace-macen mafi yawa ya auku ne a kudu maso tsakiyar Somaliya, ciki har da yankunan Bay, Bakool da Banadir, wato yankunan da farin ya fi muni a yanzu haka, a cewar rahoton. Ma'aikatar lafiya ta Somaliya da wasu hukumomi biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Hukumar Lafiya ta Duniya da Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, su ne suka fitar da rahoton. Amurka ta bayyana cewa jami'an rundunar tsaron Habasha ta ENDF da dakarun Eritrea da dakarun 'yan tawayen Tigray na TPLF da kuma sojojin Amhara sun aikata laifuffukan yaƙi a lokacin rikicin arewacin ƙasar Habasha, a cewar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. Mambobin rundunar sojan Habasha ta ENDF da dakarun Eritrea da na Amhara sun kuma aikata laifuffukan cin zarafin bil'adama, ciki har da kisan kai da fyaɗe da sauran nau'ikan cin zarafi da gallazawa.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, za mu sake leƙawa Najeriya. A jihar Plateau ma hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP Caleb Mutfwang a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Zainab Babaji, gare ki.
Sabon zababben gwamna a jihar Plateau, Barista Caleb Manasseh Mutfwang, ya yi alkawarin yi wa daukacin mutanen jihar Plateau adalci don samun zaman lafiya da ci gaba.
Tunaninmu na alheri ne ga duk jama'an Plateau. Saboda haka za mu ci gaba da ɗinkan dankon zumunci a kan mazaunan Plateau baki ɗaya domin kar mu ji sauran juna, domin idan muka rabu ta haka da miyagun mutane za su samu wurin sa kafa. Banda haka, za mu rayar da sauran matakai da aka manta da su kamar Operation Rainbow, domin na tabbata cewa duk mazaunin Plateau ya gaji da tashin hankali da muke samuwa a shekarun da suka wuce. Saboda haka dole ne mu magance wurin.
Zababben gwamnan jihar Plateau kenan, Barista Caleb Mutfwang. Tun farko jami'in da ke tattara kuri'u a jihar Plateau, Farfesa Idris Amadi, ya bayyana Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kuri'u 525,299, inda ya ba da ratan kuri'u 43,929 wa abokin hamayyarsa ta APC, Farfesa Nentawe Yilwatda, wanda ya samu kuri'u 481,370.
Mutamfa Caleb Manasseh of PDP is hereby declared the winner and is returned elected.
Tun farko jami'in da ke tattara kuri'u na karamar hukumar Jos ta Arewa, Farfesa Chris Vande, ya bayyana cewa ba su samu kuri'un rumfuna 14 ba, kuma na'urar tantance masu zaɓe na BVAS 14 da malaman zaɓen 14 ba a san inda suke ba. Wakilin jam'iyyar APC ya bayyana takaicinsa.
Kevin ne function ne, amma mu dai muna neman yancin jama'a, a ba su right su su yi zaɓen su. In an bi wannan tsarin dokan har an je an yi zaɓe, duk wanda ya ci, mu ma za mu rungume shi a yi tafiya tare.
Shi ma wakilin jam'iyyar PDP da ya kasance a zauren tattara kuri'un ga abin da yake cewa.
Sunana Pam Jang Davo. To gaskiya zaɓen Plateau an gudanar da zaɓe da kyau, sai dai ko akwai wasu guraren da abubuwa ba su tafi daidai ba, kamar guraren da har yanzu an ce ana neman ma'aikatan INEC da kuma su BVAS machine da ba gani ba. Abun damuwa ne, wa ya ɗauka, ina suka je?
Abubakar Dogara, shugaban ƙungiyar haɗin kan jam'iyyu ta IPAC a jihar Plateau, ya buƙaci al'umma ne da su zauna lafiya don samun ci gaba.
An yi nisa a wurare daban-daban, don haka muna so mu ga canji, mu ga kwalta, mu ga abinci, mu ga zaman lafiya, mu ga ƙauna da salama a cikin Plateau.
Daga jihar Nasarawa ma gwamna mai ci Injiniya Abdullahi Sule ne ya lashe zaɓen, inda ya yi wa takwaransa na PDP David Ombugadu fintinkau.
Na farko, mutane sun ɗauko maganan addini.
Maganan kabilanci sun sa a cikin maganan siyasarmu na jihar Nasarawa. So a dole muka tsaya muka yi ta aiki. In kuka kula, na daɗe na yi wannan aiki a kai saboda a tabbatar maganan kabilanci da maganan abin nan ba shine ya dame mu ba. Maganan ci gaban jihar Nasarawa shi ya fi damun mu.
A jihar Benue ma ɗan takarar jam'iyyar APC Reverend Father Hyacinth Alia shine ya lashe zaɓen da kuri'u 473,933. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Me aka yi wannan BVAS ɗin ya faru da ita? Wannan story, wannan labarin da muke tambayan shi wannan INEC chairman ɗin da baya ba mu ansa, shine muke ƙoƙarin mu je kotu, kotu ta sa shi ba mu ansa.
Dukkan manya-manyan da suke kiran kansu manyan arewa yanzu, kamar irin su El-Rufai da su irin Nasiru su Nuhu Ribadu da sauransu dai, wanda dai yanzu su ne suke kewaye da Tinubu, duk Atiku ne ya zaɓulo su.
Talaka ne. Shi mazaɓen nan na talakawa ne.
A ba wanda ya kai Atiku gina talaka a Najeriya.
Don ka gina mutane mutum ɗaya biyu baka gina talakawa ba za a zaɓe, ba za a zaɓe.
Kai fa ka ce ya gina mutane a Najeriya, kai ka fara faɗi, ka ga halin su da yan APC yanzu zai yi magana an jima ya canja.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwanmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fatan kuna nan kalau kamar yadda muke a nan birnin Washington DC. To a Najeriya dai ana ci gaba da ƙirga ƙuri'un da aka jefa a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi na aka yi ranar Asabar ɗin da ta gabata. A jihohi da dama an riga an sanar da waɗanda suka riga suka yi nasara da waɗanda ba su yi ba. A wasu jihohin kuma har yanzu ana takaddama kan kowa ya ci zaɓe. To yayin da wanda yake ci gaba, muka muna ci gaba da duba yadda sabuwar gwamnatin tarayyar Najeriya baki ɗayanta za ta kasance idan ta zo ta ɗauki mulki ta gaji gwamnatin Muhammadu Buhari. Akan haka ne muke kawo muku ci gaban muhawarar da muka ɗauka a tsakanin mutane uku da ke daga jam'iyyu guda uku manya na Najeriya. To amma kafin mu ji ci gaban muhawara ɗin, bari mu ji wasu ra'ayoyi game da zaɓen na Najeriya.
Sunana Sama'ila Sifawa MNI, member of the National Institute, domestic observer a wannan election da aka yi. Abin da ya kamata a ɗora ƙasar a kai shine a ɗora ƙasar a kan waɗanda suka cancanta, wanda za su iya tafiyar da ƙasan domin ƙasan ta ci gaba. Inda sun cancanta, kukan da kuke ta yi a kai da ku yi? Ai kuma kuna ta kuka a kai. Ai cancanta shine a ɗora mutum wajen da aka san in an sa shi zai iya yi, shine cancanta.
To a gaishe ku. To ɗaya daga cikin abubuwan da za mu duba, kamar da na ce, shine sabuwar gwamnatin tarayyar Najeriya da za ta mai ta Muhammadu Buhari Allah ya kai mu a ƙarshen watan Mayun wannan shekara, ya za ta kasance ne. Tinubu zai zo ya ci gaba da abin da Buhari ya fara bai karasa ba ne, ko kuma zai zo ya dora ne akan sabon tubali nashi na kanshi? Sannan magana da aka daɗe ana yi na cewa mai Tinubu ya tanadar wa jihohin arewacin Najeriya, za mu taɓo ta ita ma. Kamar dai da muka ji a makon da ya gabata, wannan muhawara ce da Nasiru Adamu Ileka, wakilin na Abuja, shirya mana tsakanin Sanusi Baban Tanko, wato Barayan Bauchi kenan, wanda ke wakiltar jam'iyyar APC, da kuma Malam Yusuf Ardo da ke wakiltar jam'iyyar PDP, sai kuma Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda shine jakadan LP, wato Labour Party kenan, a cikin wannan muhawara. Malamai, mu je in kun shirya.
Barayan Bauchi, kai menene tun da kai dan APC ne, me za ka gaya wa mutane akan mulkin Ahmad Bola Tinubu? Shi in ya zo zai ɗaura ne kan inda shugaba Buhari ya tsaya ya ci gaba da mulki, ko kuma yana da wasu dabarunsa na daban?
Yanzu magana to yanzu na farko tukuna magana rashin lafiya.
Eh, ba mu wannan amsar, in ya so sai ka dawo kamar musu amsa.
To zai ɗora kuma zai yi nasa, zai ɗora zai ƙara nasa.
Magana su canjin kuɗi, mutane ba kuɗi a hannu.
Duk wannan abubuwa dama ya alkawarin wasu abubuwan da duk ya ga ba su tafiya akan ka'ida zai gyara, kuma wanda suke tafiya kan ka'ida kuma zai ci gaba kai, sannan kuma zai kawo nasa wanda 'yan Najeriya za su ji daɗi.
Kulle kan iyaka.
Abubuwa da yawa wanda aka shirya wa 'yan Najeriya wanda sabo ne nasa, wanda kuma za su sha mamaki, kuma za su ce ba a yi gwamnati irin na Tinubu nan gaba. Ina tabbatar maka da irin dabaru wanda ya Lagos, kuma zai zo da wanda suka fi na Lagos.
Ya irin dabarunsa da ya na Lagos kenan. Duk zai Najeriya gaba ɗaya.
Ina tabbatar maka da wannan, da wanda Buhari ya yi nagari Za a ci gaba da kuma wanda aka ga a cikin wanda Buhari yana neman gyara, zai gyara, sannan kuma zai zo da nasa tsarin.
Yawwa, Baran Bauchi, akwai lokacin da Hajiya Naja'atu ta fita daga wannan tafiyar, sai ka fito kake cewa dan ta ce ta je ta tuntube shi, ba shi da ma wani alkawari ko wani tsari da yawa arewa, shi yasa ta fita. Sai kuma kace a ba haka ba ne.
To ai ita mace ce kuma.
Amma mace tana da iko ta fita.
A tana da iko, amma yadda zai saurari, ai ya sau ai mu ka ai mu san mu muka so mu ce wa wannan ne ya fito ya nuna yana son shugabancin ƙasar na Tinubu, mu muka so mu gama.
Kun yi zama da Tinubu, ga abubuwan da ya
Ga yawa misali, ka ga magana abin da ya shafi tsaro, ya yi tashi, ya ce wannan maganar tsaro, wannan shi ne ma babban abin da zai so mai tashi a kan dai abin da ya shafi arewa ne. Sannan duk sauran abubuwan da muka tattauna da shi, ya tabbatar mana zai yi su, sai dai abin da kawai ya ce kan mu tsammanin ran da ya fa zai yi abubuwan da muke tsammanin na, a'a, kowanne za a yi shi a hankali kuma sai an yi nasara.
Yawa, Ibrahim Abdulkarim, faɗa mana in haka ne, tunda mun yi magana kan Bola Tinubu, kai dan takarar ka Peter Obi, wanda gwamnan jihar Anambra, na ji labari wasu an ce lokacin kamar baya son wasu jama'ar wani yanki, an zarge shi da abubuwa da iri-iri, amma a zaɓen 2019 ne wannan karon da yake ya shiga jam'iyyar Labour abun bai ta. Idan da shi Peter Obi a ce shi ya lashe zaɓe, mai zai ne na daban?
Uniting ƙasa, ka yi ticket, ka haɗa kan ƙasa.
Me uniting ƙasa, haɗa kan
Haɗa kan ƙasa shi ake challenging ɗinsu da shi. Shi kuma shi abin da yake son ya kawo kenan. Saboda ƙasar ba ta iya zuwa ko ina sai ka yi uniting ɗinta, sai ka haɗa kan 'yan ƙasa. Farkon in kana son ka fara duk wannan security da kake magana, ayi magana tattalin arzikin ƙasa, duk abin da kake buƙata sai ka fara uniting ƙasa. Uniting ƙasa sai ka fara tun daga ticket ɗinka, sai ka yi, sai ka ce sai ka zama shugaban ƙasa, sai ka yi gyara. Ai lokacin da ya ga cewa ta tarmatsi, an sa miliyan 100 100, an ce za a takara. In Tinubu ya yarda, Tinubu ne ya koma SDP mana ya takara. Ya hita ya ce ba zai biya gwamnan, ba zai sai kuri'a ba, ba zai komai ba. Shi mutum Najeriya gaske yake son yi, ba zai biya wannan abu ba, zai je takara ciki, amma bai yi ba. Mun fi kowa barka ne, mun fi kowa farin ciki malam.
Gwamnonin da kake faɗan nan ba 'yan fatin sa ne.
Kaga malam, mun farin cikin mu shine mun gwada mu, wallahi ba wanda yake mu jin daɗi.
Bayan kun faɗi zaɓe ko kuna farin ciki?
To kuma kun ce ba za ku, kun ce kuma za ku je kotu.
Eh, saboda kotu, zuwa kotu yana cikin process din.
A'a. To ai ya wannan ya kama da hasada.
Ai ba a ba a muna koyar ma yaran mu, ai muna koyar abu ne ko muna koya ma yaran mu cewa yaron da ya sa energy din shi, ya sa ƙarfin shi, ya sa kuɗin shi, aka zo aka faɗi, akwai dama wadda ake zuwa kotu. Wannan kotu za ta tabbatar cewa wannan zaɓen ya aka yi shi, me aka yi, wannan BVAS ɗin ya faru da ita. Wannan story, wannan labarin da muke tambayan shi wannan INEC chairman ɗin da baya ba mu ansa, shine muke ƙoƙarin mu je kotu, kotu ta sa shi ba mu ansa. In muka samu ansoshin nan,
Ko da kuna
Yusuf
idan ta gamsu, an ta gamsu, joji suka yi gamsu, mu ma muka gamsu, aka ce shine shugaban kasa, sai mu baya a ci gaba. Amma wannan tambayoyin sai an samu nasu.
Yusuf Ardo, muna da tambaya gare ka. Idan Wazirin Adamawa ya taɓa zama mataimakin shugaban Najeriya na tsawon shekaru 8 zamanin tsohon shugaba Obasanjo. Wasu suna cewa me manta ne a fadar shugaban kasa da yake ta neman mulki. Me za ka ce kan shi idan da Wazirin Adamawa ya samu mulkin nan, menene zai yi na daban wanda bai yi da adaba baya ba?
Alhamdulillah, wato abinda nake so jama'a su gane, zama mataimakin shugaban kasa ba shugaban kasa ba ne. Shugaban kasa shi yake da iko, shi yake da final, wato magana ta ƙarshe akan iko na mulki na gwamnati da tsare-tsare. Kuma a matsayinsa da ya riƙe na mataimakin shugaban kasa na shekara 8, kowa ga rawan ganin da ya yi. Dukkan manya-manyan da suke kiran kansu manyan arewa yanzu, kamar irin su El-Rufai da su Nasiru, su Nuhu Ribadu da sauransu dai, wanda dai yanzu su ne suke kewaye da Tinubu, duk Atiku ne ya zaɓulo su. Duk wani brain daga arewa, kai a Najeriya ma a gwamnatin Obasanjo da aka Eh, to abun da ya sa, saboda kowa a Najeriya muna da wani hali, especially a yan arewa, duk wanda muna da hali na cin amana da kuɗi.
Amma me yasa ba sa tare da irin su Nasiru?
To
Duk wanda ya samu dama, aka ɗaga shi ya samu dama, yakan ƙoƙari ya ga ya fi kowa ya zama shine.
Alhaji
Ba mu da babba. Yanzu misali, in ka kalli shi Bola Tinubu misali, su Yarbawa da yake hannunsu daban da mu a yan arewa, duk yana da mutanen da ya ɗaga da yawa Yarbawa, amma saboda biyayya irin nasu ba su yadda su ce sun fi shi, suna bin sa a matsayin da daɗi ba daɗi suna mai biyayya.
Eh, wala, za mu zo bara.
Kuma wannan ya kasance ne saboda irin halin su ne na Yarabawa.
Nasu ko gaisuwar su in ka duba da yake da namu. Mu kuma yan arewa, duk wanda ya sa za a ga sun tsugunna sun kwanta.
Yarbawa yake.
In ka je fadan Bayarabe, kwanciya suke fula su gaida sarakunan su. Kafin Bayarabe in zai gaida na gaba da shi, tsugunna yake. Mu arewa mun zubar da waɗannan abubuwan. Akwai wahalhalu da yawa a cikin tsarin.
Bayan Bauchi, to bari mu je ƙalubale.
Yanzu dai ka ji abin da ya ce?
Na ji.
Ya ce Yarbawa suna da amana, suna da
Suna da biyayya na ce, ba amana ba. Ban ce amana ba, biyayya na ce. Su suna da biyayya da tsakanin su.
Kaga ɗaya kenan.
Eh.
Sannan na biyu, ai kai da kanka kace ya taimaka wa mutane, ya gina mutane. Idan ka gina, to don ka gina mutane, don ka gina mutane, ina zuwa, in ka gina mutane, in ka gina mutane, in ka gina mutane,
Ai kafin ya gina mutane, Atiku ya gina mutane kafin shi ya gina mutane. Shi kansa Tinubu gina shi aka yi. Atiku yana cikin wanda suka gina Tinubu shi kansa.
in ka idan ina zuwa ina
Domin Atiku, shi Tinubu yaron gidan Abiola ne. Abiola da su Yar'Adua duk tare suke, kuma Atiku da su Yar'Adua tare suke. So shi Tinubu, Atiku yana cikin wanda suka gina Tinubu shi kansa.
shi fa Tinubu ya gaji shi fa ya gaji arziki ne, ka je ka sami
To wa ya gaji tsiya? Atiku ya gaji tsiya ne?
mu tarihin Tinubu tukun, ka je
A to wani tarihi zan nema ba ga abin da na gani a ƙasa?
ka daidai na ka ban sha'awa, ka faɗi maganganu masu ban sha'awa cewa akwai ɗa, akwai kaza, akwai kaza, amma don har yawa, amma don ka gina mutum, ba ka gina mutum ba mutane ka gina ba, ya kace ya gina yan wasu a Najeriya.
Yusuf Ardo, muna zuwa. Cewa ya ba akwai ɗa'a. Har kwantawa suke yi gaisuwa.
Ya gina mutane, a ba wasu ba.
Wasu gina shi Tinubu ya gina talaka ne, kuma zaɓen nan na talakawa ne.
Shi a ba wanda ya kai Atiku gina talaka a Najeriya.
Don ka gina mutane, don ka gina mutum ɗaya biyu, baka gina talakawa ba, za a zaɓe ba, za a zaɓe ba.
Kai fa ka ce ya gina mutane a Najeriya, kai ka fara faɗi. Ka ga hannun su da yan APC yanzu zai yi magana, an jima ya canja. Halin su ɗaya da yan hanya, ka gani, halin su ɗaya da mutane ainihin.
Ya gina mutane, ya gina mutane,
Yanzu ya faɗa ɗazun nan ke gaya mana cewa Tinubu ya gina har da gwamnoni da sanatoci, yana gaya mana.
ya gina su, ya gina a ya
Amma yanzu yana maganar talakawa. Wanda talakawa Tinubu ya gina, banda mugun kuɗin da ya tara a Najeriya?
Na gaya maka maganan tsaro, in ka je yau Lagos ba a maganan, ba inda ake da tsaro irin Lagos. Maganan na Lagos
To Tinubu ne gwamnan Lagos yanzu? Abun da ya yi shekara 15 shi ne ke aiki a yanzu?
ba inda tattalin.
Shi ya ƙoƙari na naɗa gwamnan yanzu ma shi.
To naɗa gwamna, wannan mulkin malakawu, daga kayan mulki sau ɗaya har abada kai kai naɗa kowa, haka ake mulki.
To a gaishe ku malamai, to nan za mu ja burki a yanzu tun da lokacin wannan shiri ne ya riga ya kammala, sai Allah ya kammala rana wato muna fatar dawa mu ci gaba. Washin kan waɗanne irin ƙalubale ne suke jiran ita wannan sabon gwamnati da za ta shigo a Najeriya ta shi Ahmed Bola Tinubu ne? Sannan kuma shi Ahmed Bola Tinubu in ya shigo, zai shigo da tasa ajandar ce ta daban ko kuma zai zo da ajanda mai kama da ta Muhammadu Buhari mai barin gado? Jama'a, nan za mu dakata sai Allah ya kama rana wace mu zo mu ci gaba. Muna godiya ga su bakin namu Sanusi Baban Tanko da Yusuf Ardo da Ibrahim Hussaini Abdulkarim da kuma shi Nasiru Adamu da ya shirya wannan muhawara din ya cillo mana ita muka cilla muku ita. A madadinsu, Aliyu Mustapha Sakkwato ne, ku huta lafiya.
A gaida Aliyu Mustapha Sokoto, yanzu kuma sai labarai amma a taƙaice.
An sako wani Ba'amurke mai suna Jeffrey Woodke da aka yi garkuwa da shi bayan ya shafa sama da shekara 6 ana tsare da shi a yammacin Afirka, a cewar Jake Sullivan, mai ba shugaban Amurka shawara akan harkokin tsaro. Wani babban taron ƙasa da ƙasa da aka gudanar a birnin London ya tara fam miliyan 4, kwatankwacin dala Amurka miliyan 4.9, don tallafawa kotun hukunta manyan laifuffuka ta ƙasa da ƙasa da ake kira ICCC a taƙaice, a binciken da take yi a kan.